Yanda ibata guba, ibata shinkafa bera, wannan akwai ɗan kutuma durin uwa.
To ya kamata a ce an nuna wani hukunci aka yi masa.
Kotu ta tasa ƙeyar makasan Hanifa zuwa gidan gyaran hali. Suleiman Bosho da Naziru Sarkin Waƙa su ma sun tofa albarkacin bakinsu akan maganar.
Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Me yake jahilci a ƙasa?
An gurfanar da Abdulmalik Muhammad Tanko, Hashim Isyaku da Fatima Jibrin Musa a gaban kotun majistare da ke zamanta a gidan Murtala, jihar Kano.
A gidan sai miyo karatu.
Kai mu je miyo karatu.
An gurfanar da waɗanda ake zargi ne da aikata laifukan haɗa kai don aikata laifi, garkuwa, ɓoye wanda aka yi garkuwa da shi da kuma laifin kisan kai.
Mai ilimi shi yake zama
Kai ba a zama dakta sai ka yi ka.
M.A. Lawan, kwamishinan shari'a na jihar Kano, shine gabatar da ƙara a gaban mai shari'a Muhammad Jibrin da misalin ƙarfe 2:40 na yamma, inda ya bayyana wa kotu cewa nan da kwana 7 za su gurfanar da waɗanda ake ƙara a gaban kotun da ke da hurumi da irin laifinsu.
Sa'in babu karatu.
Jahili kan ba shi zama komai.
Bayan gabatar da waɗanda ake ƙara a gaban kotu, an karanta musu tuhumar da ake yi musu cikin harshen Turanci, inda aka fassara cikin harshen Hausa.
Ta rana yana zama komai. Yaƙi jahilci a ƙasar Hausa.
Inda tuhumar ta fara da cewa, ana tuhumar ku da laifin haɗa kai don aikata laifi, garkuwa, ɓoye wanda ake garkuwa da shi da kuma laifin kisan kai.
Hausa shi amma hita duk wanda ya yi shi bai zama.
Tuhumar ta ci gaba da cewa, kai Abdulmalik Muhammad Tanko mai shekaru 34, malamin makaranta mai makarantar Noble Kids da ke kwanar Dakata a ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano, ka haɗa kai da Hashimu Isyaku mai shekaru 37 da Fatima Jibrin mai shekaru 26, dukkanku 'yan unguwar Tudun Murtala da ke Kano, kuka aikata laifin garkuwa da Hanifa Abubakar 'yar shekara 5 tare da ɓoye ta a inda kuka yi garkuwa da ita, kuka kuma kashe ta wacce ɗaliba ce a makarantarka, kuka ci zarafinta, kuka cutar da ita, kuka ɓoye ta.
Shi bai zamo rago ba.
Kwairo na kira.
Sannan kai Abdulmalik ka kashe Hanifa Abubakar da shinkafar ɓera, ka gutsutsura sassan jikinta, ka sa ta a buhu.
Shi bai zamo rago
Dan Kwairo ina takaicin ta.
Kai kuma Hashim ka binne ta a wani kabari ɗan ƙanƙani a makarantar Noble Kids kafin ku karɓi naira 100,000 a hannun iyayenta a cikin naira miliyan 6 da kuka ce a baku kuɗin fansa. Duk dai a cikin sanarwar tuhumar.
Gata kaga komai silar su ne zai samu kullum cikin ƙasa.
Mai gabatar da ƙara ya shaida wa kotu cewa 'yan sanda sun kammala bincike kuma waɗanda ake ƙara sun fahimci tuhumar da ake musu. Sakamakon haka suna roƙon kotu ta ba da umarnin tsare waɗanda ake tuhuma su uku duba da irin girman laifin da ake tuhumar su da shi.
A duba maza da mata, malaman nan su ne
Sun kuma yi alkawarin za su gurfanar da su a gaban kotun da za ta yi shari'ar su cikin kwana 7 kacal.
Ta musu don ilimin mu cikin ƙasata.
Mai shari'a Muhammad Jibrin ya ba da umarnin kai su gidan gyaran hali, ya kuma ɗaga zaman zuwa 2 ga watan 2 shekara ta 2022 domin a ci gaba da sauraron ƙarar.
Da malamai ne ake ta zamani.
Kafin ku ji bayanin Bosho da Naziru Sarkin Waƙa, ga wani ɗan gajeren bidiyo na gurin shari'ar.
A sa tsakiya.
An fara shari'ar malamin su Hanifa. Barista Musa Lawan ne mai jagorantar lauyoyin gwamnati. Jami'an tsaro a ƙofar shiga kotun. Malam Abdulmalik Tanko tare da Fatima Jibrin da Hashimu.
Yanda ibata guba, ibata shinkafa bera, wannan akwai ɗan kutuma durin uwa. Allah tsine ma albarka. Wannan mutum Allah tsine ma albarka. Allah bala'in da ya saka a ciki a yanzu, Ubangiji ya ninka ita ninka maka shi daga nan har ka tafi har alkiyama. Kana da 'ya'ya, kana da iyali, amma kurin dan son zuciya. To yanzu dan durin uwarka kana shugaban makaranta guda.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Da farko ina mana fata alkhairi da fatan Allah ya dawamar da mu cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ba mu rayuwa mai albarka. Wato jama'a, ina so in yi kira akan abu biyu ne. Na ɗaya, kiran jami'an tsaro zanwa, ko in ce gwamnati. Na biyu, mu mutane wanda muke ƙarƙashin gwamnati. Ina ganin zan faɗi nawa ne, ban sani ba ko mutane na kallon sa haka ko kuma a'a. So inda gyara dan an gyara ma ba wani abu ba ne ba. Wato jama'a, bari mu fara da jami'an tsaro. Ni a nawa ganin, idan dai har za a samu mai laifi a kama shi, a sa masa kamara a kansa, ya yi bayanin yadda aka yi laifin farko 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 tiryan tiryan har zuwa ga yayin ga an kama shi, to ya kamata a ce an nuna wani hukunci aka yi masa. Wannan shi nake ganin a'a ya fi amfani a kan cewar a'a an kama shi ya nuna tiryan tiryan ga abin da ya yi, amma kuma ba a san laifin ba, a san ƙarshe hukuncin da aka yi ba. Kamar in an yi hakan, ni ina ga ya koya wa mutane ne. Me ya koya wa mutane? Yaran da ba su san ya ake kidnapping ba, ko ba su san yadda ake raping ba, ko ba su san yadda ake cutar da mutane ba, su san yadda ake sata ba. Sun kalla a waya ga yadda mutum ya yi, ga yadda mutum ya yi, ga yadda mutum ya yi. A lokacin wani gani zai yi, to ai dabarar sa fa kaɗan ya bi aka kama shi, inda ya yi kaza ba za a kama shi ba. So shi wannan zai iya kwatanta cewa bari ya bi ta hanya kaza. Ko kuma a'a, mun sha gani a fina-finan da, musamman ko na yanzu, kana kallo yaro yana kallo me ake a fim, ga shiristilin ne ya san ba gaskiya ba, ai bai san ba gaskiya ba ne shi, amma za a fito a waje a gwada shi. To ni a nawa ganin daidai yake da wannan. Jami'an tsaro ya kamata duk sanda aka kama mutum, mu a shawarar mu, so a yi ƙoƙari tunda an nuna yadda ya yi satar ko ya yi fashin ko ya yi raping ɗin ko ya yi abin da ya yi ko ya yi kidnapping, to dan Allah dan annabi ƙarshe a dinka nuna me hukuncinsa, saboda me shi komai ƙarshensa shi ake so a gani. Wanda ya kalla ya kalla ya kalla ya kalla ya ga ƙarshensa ga hukuncin da aka yi masa, a in na kisa ne kisa ne, a in na ɗauri ne gashi an kai shi an ɗaure, a in na kaza ne gashi an masa kaza. To wannan shine zai fi amfani wajen a zauna a wa mutum rikodin. Amma matuƙar ba za a ga hukuncin ba, to ni ina ga nuna shin ga abin da ya ga abin da ya yi ba shi da amfani mu a wajen mu mutanen gari. Wannan muna faɗan haka ne duba da yadda muke ganin abubuwa sun taso. Kullum duk an nuna, an nuna, an nuna, amma abin ƙara ƙaruwa yake. An kama, an kama, an nuna a fim, amma ƙara ƙaruwa yake. To mu ji tsoron Allah. In kana ganin kai saboda a'a kana da wata kariya ko rigar kariya ko kaki, abin ba zai same ka ba, zai iya taɓa 'ya'yanka. In kana ganin kai kana cikin gwamnati ko kana da kuɗi ko kana da wani abu, abin ba zai same ka ba, zai iya samun 'ya'yanka. Kuma yanzu Allah na tuba, gwamnoni nawa ne a kan titi muka ji an kai musu hari. So tsaron ma kana a matsayinka na jami'in tsaro, To ya kamata mu zauna mu ji tsoron Allah, mu tsara wa kanmu abin da ya kamata. Jami'an tsaro nawa ne aka je aka keta haka kawai aka cutar da su? So abin dukanmu ya shafa, ba wai wanda bai da rigar tsaro ko wanda bai da wannan ba. Allah. Saboda idan an yi rikodin ɗin mutum an turo, ƙarshe za ka ji gwamnonin da abin da yake faruwa akan sai a kotu ne aka samu matsala, ko a kotu, ko an yi kaza, ko an samu matsala a kaza, ko an ba da belin su, ko an yi kaza. Suna faɗa a labaransu, muna ji ga inda suke samun matsala, mutum ya yi laifi an sake shi, ko an yi kaza, ko bayan an nunnuna mutum an sake shi, suna faɗa. Amma a kai mutum har hukunci, a haska shi a gani, wannan shine abin da zai sa wannan bidiyo da ake musu ya yi amfani. Sai kirana na biyu ga mutanen gari, dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, mu ji tsoron Allah. Yawancin lalurori mu muke jawo kanmu su. So tari shi musamman mu mutanen arewacin Najeriya muna da wani kuskure. Lokacin da ka haɗu da mutum kawai ya ma turanci da baki, yana turanci, kai gani kake ƙarshen mutum ne wanda za ka yarda da shi, which is ba haka ba ne ba. Ko mutum ya zauna a unguwarku ka gan shi yana wucewa da carbi yana ja, ko yana yawan karatu na Ƙur'ani, kawai ka ga kai wannan ka ɓau yadda ka bashi wani duk wani bincike da ya dace ka yi na cewa wannan mutumin kirki ne wanda musulunci ya baka dama, ko kuma a'a ya kamata kai a kan kanka ka yi, sai ka ajiye shi. Saboda me? Ka ji ya iya karatun Ƙur'ani, ko ya iya yana yawo da carbi, ko kuma ya iya turanci. Da ya ma turanci sai ma 49, sai ya karɓi kuɗinka. A zo mutanen unguwa mu zo mu ba da fili, ko mu ba da masallaci, ko mu ba da gu, ko mu ba da hayar gida ana makaranta, ko wasu abubuwan wanda ko asibiti, wanda mu ganin mu muke kawai ƙarshen taimakon mu ne, which is ba haka ba ne ba. Ya kamata lokacin da baƙo ya zo muku ya ce da gu kaza yake, ko kuma gidan haya ba a gane shi ba, a dinka bibiyar sa, wai wane ne yake yi ne. A bibiye shi, ku bibiye shi da kanku, ku sa jami'an tsaro a cikin abu. Ko kuma a cikin bijilanti da muke iba na unguwanni, mu yi haƙuri wanda muka samu, sai a ce wai aikin ai ba kowa ne zai iya ba, sai fitinannu, sai 'yan shashaye, kuma muna sane 'yan shashaye ne, kuma mu ɗauka mu sa su. Ba za ka kawo mara kyau ya yi ma mai kyau. To mu ji tsoron Allah, mu yi haƙuri tunda an zo wannan situation ɗin, mu kama hannayenmu. Kowane community za su iya taimakan kansu ta ɓangaren tsaro, ta ɓangaren karatu, ta ɓangaren duk abin da ya kamata. To ina kira ga kanmu, in muka haɗa hannayenmu, kai ka taimaka, kai ka taimaka, kai ka taimaka, za mu taimaki kanmu. Amma an wuce lokacin da yanzu za mu zo mu zauna a social media ko mu ta kaza, a'a, ba so ake a fito zanga-zanga ba. Ita wannan zanga-zangar da kuke gani lokaci ce. Na rantse da Allah, lokacin da ta tashi, ko ba ka son fita za ka ganka ka fito, ka rasa maya aka ka fito. Shi duk inda gyara yake zuwa irin ta wannan hanyar ba son sa ake ba, amma in ya kai ƙarshe ya zo, ya zo kenan. So ka fito, ku fito a yi ta magana a social media, a fito a yi zanga-zanga ko a yi waye, duk ba shi ba ne solution. Idan zanga-zangar ta gasken, in dai Allah ya rubuta cewa sai an zubar da jini za a yi gyara, wallahi sanda kowa zai fito bai sani ba. To mutane, mu ma daina ɓata lokacinmu da kira da no, mu ci gaba da tunawa gwamnati da nuna mata abubuwan da muka gani kamar yadda ake a social media. Amma no need for wani ya zunguru wani ya fito da wannan, ya zunguru wannan ya fito zanga-zanga. Ba iyawa muke ba, in ma mun fito kwana ɗaya biyu ne mun koma. Amma duk sanda ta gasken ta zo, na rantse da Allah, ko me ka tara za ka ji baka ma damuwa da shi, kai dai kawai ka fita rayuwarka, rayuwar iyalinka, rayuwar 'ya'yanka. Za ka ga da jami'an tsaron da kowa da kowa an haɗu kawai ana abu ɗaya. So wannan ibtila'i da ya same mu kuma, ina ƙara ba da shawara ƙarshe dukanmu, Mu dage azkar na safe na yamma, azkar na safe na yamma, azkar na safe na yamma. So wannan Allah zai taimake mu da yawan mu mu kula da abin da aka halicce mu don shi, ibada. Da da yawan mu yawanci ba sallah muke yi ba, ba kuma sanin yadda take muke ba. So mu yi haƙuri, mu ba Allah, mu yi addu'a. Amma ina kiran ga mutane, kowace unguwa su riƙe hannunsu. Kai ka taimaki maƙocinka, maƙocinka ya taimake ka. Zancen mu fito mu ta kaza, muna asibiti ana kashe mu, ana kashe mu, duk ɓata miyan baki. Abin da ya kamata shi ne mu rirriƙe hannaye. Kai ka taimaki ɗan uwanka, ɗan uwanka ya taimake ka. Wanda ba su da kuɗin makaranta, mu haɗa mai ₦10, mai ₦5, ƙarshen wata ko ƙarshen sati. Kai in ka ga 'ya'yan maƙotanka suna cikin lalurar rashin karatu, ba sai ka tambayi ko ka tsaya kana yayin wani 'yan iska ba sa karatu. No, karatu ne. E, samashi da Allah, zan ɗau yaranka zan kai su makaranta. Ka kai su, kai ku dinka zuwa kuna tafiya makaranta, saboda in baka ba su karatun ba, kanka ka cuta. Haka ne abin da yake faruwa yanzu. Ɗan wancan baya karatu, ɗan wannan baya karatu, kana kallon su a layi kuma saboda me? Maƙotanka ne, baka isa ka kore su ba, baka isa ka kore su ba. Amma ba mu iya mun ɗauka mun taimaka musu da kai je ka makaranta, kai me kake baka karatu? Da yawan ƙabilu haka suke yi. Ya yadda ya ɗau nauyin karatun ɗan maƙocinsa har ya gama karatu, da ya gama karatu shikenan. Amma mu yanzu mun ɗau wata irin rayuwa, kawai gara ka shiga gida ka da zagin ɗan maƙocinka, kana fitinanne ne kai, kana gaya ɗanka kan ƙara ganin ka da ɗan gidan wani. Aikin banza kake yi. In Allah ya sa masa son wannan ya mu'amala da wannan ya ƙawance da shi, wallahi sai yayi, ko ya abota da shi sai yayi. Mai sauƙi mu taimaki 'ya'yan ƴan uwanmu da maƙotanmu da ba su da ƙarfi. Ba wai ka tsaya a'a a nan unguwar 'ya'yan gidan Alhaji ne, no. Ku haɗa ku 'yan unguwan, ku yi iya ƙoƙarin kai su makaranta. In sun ƙi, ai lissafi ne. In kun zauna a community, ku je a kai su man wajen jami'an tsaro. Magana ce ta rashin karatu kuma ba sa yi, mun kai su sun ƙi. Akwai hanyoyi daban-daban, kuna da damar ku yi shari'a da su. Saboda mai karatu ne ya kamata su yi shi. Me dalilinsu da ba su ma yi karatu ba? Balle ba ɗan makocin da zaka je ka kama hannunsa ka kai shi makaranta, baka samu taimakon Allah a ciki ba. Sai ka samu taimakon Allah, yaron nan ya tsaya yayi karatun ya nutsu. In bai ba, ba mai yi ba ne ba, Allah zai kare ka daga sharrinsa. Amma ba ruwanmu, kowa ɗansa ya sani, kowa ya riƙe 'ya'yansa. Sanda aka bankara aka ƙwace 'ya'yan, sai dai kaga ana ma jaje kawai. Amma kana da ₦10 da zaka taimaki maƙocinka ko maƙocin maƙocinka ko waye, ko kuma ku haɗa unguwa ku yi abin da ya kamata. A'a, ba za ku yi ba, sai dai daga ƙarshe in abu ya faru ku zo ku yi ta jajanta wa junanku, kuna ta zagin gwamnati, kuna ta waye, kuna ta wato zagin gwamnati mai zai muku? Inda mutane sun san meye siyasa, meye gwamnati, wallahi da sun daina ɓata lokacinsu. Gashi nan ya fara bayyana. Kana ji wani ɗan siyasa ko marafan ina ko mai sa yayi Allah ya isa ce fa. Ni ɗan siyasa na saba fa da Allah ya isa. Ɗan siyasa nawa ne muka ji an ce Allah ya isa, ko ana nan ana muku alƙunutu su yi kaman ai addu'a ma ai shirme ne, ai kwana 2 za su daina. Which is za ta zagayo duk tsawon lokaci ta same su ba su sani ba. Amma su ba tsoronta suke ji ba. So ka tsaya kana ta wannan bambaɗin bambaɗin, shi ɗan siyasa kullum ganin ɗan Najeriya yake in yi hayaniyan ma kwana 3 ce. To ku yi haƙuri ku dawo, kai ka kama hannun ɗan uwanka, kai ɗan uwan kai ka taimake shi da abin da ba shi da shi, shi ya taimake shi kada abin da bai shi. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya kamata mu tun kan lokaci ya ƙure. Allah ya sa mu dace. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana taqabbal minna.
Ya gani na sai ya ce masa yana da aiki,